Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Site TV. To mai sauraro, a yau ma mun zo maka da labari mai daɗi game da canza kuɗi a ƙasarmu, wato Najeriya. To mai sauraro, a kwanakin baya idan baka sani ba za ka san cewa an yi maganar canza kuɗi game da 500 500 da 'yan 200 da 1000 1,000, wato 1000 naira, 200 naira and 500 naira. To mai sauraro, idan wannan shi ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Site TV, ka daure ka danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ne zai ba mu damar sanar da kai daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora. Wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Site TV. To mai sauraro, a yanzu dai mun kawo maka labarin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, ko kuma in ce tsohon sanatan Kano ta tsakiya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To mai sauraro, shi dai wannan sanannen ɗan takara ne na jam'iyyar NNPP, inda ake maganar canza kuɗi, inda ya fito daga baya ya yi martani akan cewa wannan canza kuɗin da ake yi, mutane su kwantar da hankalinsu cewa in Allah ya ara musu dama suka samu mulki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, in tsofaffin kuɗaɗenka ba su samu shiga zuwa akawun ɗinka ba na bankuna, ya ce ku kwantar da hankalinku, in dai Allah ya ara musu dama za ku yi asara, ba za ku yi asarar kuɗinku ba, kuma in dai kuɗinka suna nan kar ka ƙona su, za ku ci gaba da amfani da kuɗaɗenku kamar yadda ya tsara a mulkinsa. Kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Site TV. Ka danna alamar ƙararrawa da alamar subscribing, domin hakan shine zai ba mu damar sanar da kai daɗaɗɗen labaranmu domin zarar mun ɗora a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Site TV. Mai sauraro, menene ra'ayinka game da wannan ɗan takara na jam'iyyar NNPP, inda wasu mutanen suke cewa shi baya magana ko da yaushe, kowace magana shi in za ta fito daga bakinsa mai faranta wa mutane ce rai, inda wasu suke tunanin cewa ai taya shi kamfen ake daga federal government. To mai sauraro, shi dai wannan ɗan takara na jam'iyyar NNPP Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, ya yi tabbaci akan cewa tsofaffin kuɗaɗen nan a adana su, in dai Allah ya ara musu dama ba za a yi asararsu ba, kuma za a ci gaba da amfani da su ne, ko kuma in an yi niyya ma ya janye sababbin ya banning ɗinsu gabaki ɗaya, ya tabbatar da cewa tsofaffin kuɗi su ne masu daraja da su za a ci gaba da amfani. To mai sauraro, kuma a wannan ɓangaren kuma wasu dama mutanen ana cewa wannan kuɗi na da aka canza ba su da kyau, saboda wa'incan an yi su ne, an yi silki da fata ta dabbobi wajen yin su domin sun fi aminci, inda wa'innan sababbin kuɗaɗen su kuma daga fara shigowarsu hannun mutane har an fara samun matsaloli daga hannun mutane. Wasu su ce in ka goga farin kaya a jiki ana ganin kalar tana applying a jikin kayan, inda wasu kuma suke cewa ai kuɗin ba za su yi ƙarkon da za su riƙa yawo a hannun mutane ba, za su yi saurin dagargajewa. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Site TV. Ka danna alamar ƙararrawa da alamar subscribing, domin hakan shine zai ba mu damar samun sanar da kai daɗaɗɗen bidiyoyinmu da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ma kana daga cikin mai goya wannan ɗan takara baya, ka ajiye mana a comment section ɗinmu domin mu ji daga bakinka mene ra'ayinka game da wannan batu na canza kuɗi, ko kuma me za ka iya faɗa game da wannan shi ɗan takara da ya ce kuɗi a ci gaba, za a ci gaba da amfani da su. Mun gode, bisalam.